Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Za mu fara amfani da sababbin kuɗin da muka buga, sannan kuma duk bashin da muke bin Faransa tun daga shekara 100 zuwa yanzu sai ta maido mana da shi, ko naira ɗaya ba za mu ban mata ba. Babbar magana. Saurari sabuwar hira da aka yi da shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani akan fara amfani da sababbin kuɗin da ake shirin yi a ƙasar Nijar, kamar yadda a yanzu haka ya bayyana cewa Faransa ta lalata musu ƙasa sakamakon kuɗaɗe da ta yi ta ara, haka zalika kuma ba ta mayo da bashin da ta ara, inda a yanzu haka ya bayyana cewa da zarar sun fara amfani da sababbin kuɗinsu sun sami 'yancin kansu, kuma duk bashin da Faransa suke binta sai ta dawo da shi. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Sabon shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya bayyana cewa za su fara amfani da sababbin kuɗin da suka buga. Haka zalika ya bayyana cewa duk kuɗin da suke bin Faransa tun daga na yanzu har na shekara 100 baya sai ta maido da kuɗaɗen nan. Kamar yadda a yanzu haka ga cikakkiyar maganar shugaban ƙasar Nijar ɗin domin ka saurara ka ji dukkan abin da ya bayyana a dangane da batun bashin da kuma buga sababbin kuɗin da za a fara aiki da su. Amma kafin ku saurari cikakken rahoton, muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken jawabin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe.
Insha Allah.
Insha Allah. Kun kawo zancen kuɗi, akwai ita wannan ƙungiya ta ƙasashen yammacin Afirka da ke kula da harkokin kuɗi da tattalin arziki ta UEMOA, wacce tana cikin waɗanda sun kabi sahun na horon shi domin ƙaƙaba mana takunkumi, har ta ƙwace mana ma kwantotinmu na banki, ta ruhe mana kuɗi, ta yi kaza, ta yi kaza. Yan Nijar na ta ganin cewa to in an hita da CEDEAO, me yasa kuma ita aka ƙyale ta? Muna da niyyar hita ko kuma yaya ne al'amarin yake?
Komi lokaci gare.
Na'am.
Na gaya ma baya, na ce tun 1991 ya kamata mu hita cikin ECOWAS wannan. Ba mu yi shi ba.
Sai yanzu.
Ta yanzu.
Na'am.
28 ga watan Janairu ko? Na 2024 mun ka hita. Komi lokaci gare. Na gaya ma Faransa shekara 107 a ƙaramin lissafi take cuta muna. Na ce bashin da ta ɗoka na ƙasashenmu na shekara 107 wannan, tun sawo ƙafarsu cikin ƙasashenmu da sun kai muna mulkin mallaka har mu samu incin kanmu, har zuwa ga yau 2024 da muke tattaunawa, na shekara 65 wannan na incin kanmu zoke yanzu, duk abin da ta sata wannan sai ta maido shi. In ta maido shi, mu yi balas, mu lisaha na shekara 42 da sun kai sarwa, su ba mu wa'adin yaushe za su maido shi, insha Allah.
Insha Allah.
Sai sun maido duk abin da sun kaswata. Kuɗi, cikin kuɗi da an ka yi sefa wannan da kake gayi, don a cuta ma 'yan ƙasa ne. Faransa in ta zo ta gini uranium ɗinmu, in ta je ƙasar waje tana saidawa, ba da sefa take saida shi ba. 'Yan ƙasa su sani, na taɓa gayin shi. Da dolar ko euro take saida shi. Dolar ko euro wannan ƙarhin da ke gare su, isa sai ta kawo ta kimshe Cikin asusun ƙasarta. A maida shi sefa da kake gayi da su sun ka ƙirƙiro ta dan su gallaza muna, kullum muna ƙasa. Su je su tada inji su ƙera abin da suke so su ƙera. Cikin kayan mu da sun ka ɗauka, zinariya ce, uranium ne, petrol ne, icce ne, arziki duk da ka sani haka ne aka yi ciki. In sun ƙera waɗannan kuɗi na sefa da can ƙasar su ma, in ka kai su babu mai amsa ma. Can da ake yin su, in ka kai su babu mai amsa masu.
A cikin Faransa ne?
Faransa, tai da sefa wata ran ka gani. Allah ya kai ka Faransa da sefa, ko da ban san ba in mai yiwuwa ne wannan hanyar da mun ka bi.
Abin zai yiwuwa yanzu?
Bai yiwuwa.
Bai yiwuwa.
To, waɗanda a can tare da su, ai kama wani sefa, ka ce ya tai banki ta Faransa ya samo ma euro, kana son ka yi ajiya. Ka gani.
Ba za su karɓa ba.
A'a, wani karɓa? Kana ganin shi ɗarme, an ce ko ɗan ta'adda ne ko wani mahaukaci ne ya zo ya yi ma ma'aikatan bankin Faransa barazana. Dan ya kawo arzikin da su ne ke yi. To kan mu shiga doguwar hira.
Doguwar hira akan wannan ba.
Sefa wannan, in sun ƙera su, sai su ce to, tunda ku wayo bai ishe ku ba, ba ku san ciwon kanku ba, cikin sefa ɗin nan, kashi 75 cikin 100 sai mu aje muku su nan ƙasanmu Faransa. Da 25 ake aiko ma ƙasashenmu, yanzu ya kai kashi 50 ake aiko ma ƙasashenmu. Diba cikin kayanmu da an ka ɗauka, an tahi an saida su wata ƙasa, an amso dolar, an amso euro, an zo an kimshe, an tada inji ya ƙera kuɗi. Kuɗin ga da ya ƙera nasu ne, amma ga sunanmu ne suke ƙera su.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari dukkan jawabin da shugaban ƙasar Nijar ya yi, wato kuma Abdurrahman Tchiani, na san cewa ka ji irin ƙalubalen da suke fuskanta a dangane da su da kuma ƙasar Faransar. Kamar yadda a yanzu haka ya bayyana cewa duk wata alaƙa da take tsakaninsu da Faransa sai an katse ta, sakamakon babu wani ci gaba da ƙasar Faransa take kawo wa Nijar, illa ci baya da take kawo wa ƙasar Nijar ɗin. Domin kuwa da ba don Faransa ba, da tuni Nijar ta mallaki wasu abubuwan da a yanzu haka take da su. A yanzu haka mutane da yawa suna maganganu akan abin da yake faruwa a dangane da Faransar, inda a yanzu haka suna goyon bayan cewa wannan ƙasa ta Nijar ta kori Faransa, ko kuma mu ce ta yanke alaƙar da take tsakaninsu da Faransar, duba da irin yadda take cutar su hannu bibbiyu. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa ka ji cikakken rahoton da muka kawo maka a yanzu. Me za ka iya cewa a dangane da wannan maganar da shugaban ƙasar Nijar ya yi, wato kuma Abdurrahman Tchiani? A yanzu haka mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a dangane da wannan lamarin da yake faruwa. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.